أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana almajirinku kuma kaninku, dan uwanku Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Allah muke roko ya amsa mana du'a'o'inmu. Kamar yadda wasu 'yan uwa suka ba da gudunmuwa, suka ce a je a sanar kuma a bayar, mun bayar kamar yadda kuka gani muka bada a wani bidiyon mu da ya gabata. So wannan wata baiwa Allah ce aka kawo mana kukanta, tana wani ƙauye can ƙauye sosai, domin sai mun yi tafiya mai nisa. Tana cikin wani hali, tana cikin wani irin yanayi. To mun je ƙauyen, mun je mun yi ɗan iya abin da muke ganin za mu iya yi. Amma kar na cika ku, ku biyo mu domin ku ga yadda muka je wajen wannan baiwa Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. To gashi dai mun zo wani ƙauye, akwai wata baiwa Allah da aka ce mana tana nan zaune, ba ta iya tashi saboda yanayin ba ta da lafiya. So gashi mun zo ƙauyen, amma kuma cikin ikon Allah da alamu gada, wannan gada ba ta wucewa ko?
Eh.
To abin da za a yi, ka ɗauko, ɗaura mishi geron, sai kai ka riƙe sigan, sai ku je. Ina ga gidan gaya can, sai ku je ku kai masa.
Wani gida kenan?
Gaya can wanda aka sa buhu aka abin nan. Eh. Bari mu lallaɓa mu gani. Eh. Wannan shine dai gidan muke tunani insha Allah. Gashi can, yawwa. Ya ba ku iya ba ne? A ba kai mai ka ɗauka, kai ya kamata ka ɗauka. Ku sa, ku aje ƙasa, ku kama ya sa a kai, ku ka sa a kai. Ku aje, ka aje haka, ehen, sai ku ɗaga, sai ka sa a kanka kai Sadiq. To ɗauko, ɗauko sigan. To ina ga wancan shine gidan duk yadda aka yi. To ga yanan dai za a kai musu domin su yi amfani da shi. Bari mu haura gadar a ƙafa tunda dai mota ba ta shiga. Ina ga gidan ne wancan da aka kewaye. Sannun ku dai. Lafiya ƙalau. Ku ne wanda kuke gidan dattijo? To, ke ce wadda za a kamo?
Eh, ni ce da yarinyar.
Yarinyar ta, okay. To. Ku ba hankali, ku ba hankali. Bismillah. To, nan guri ya ne dai kamar yadda kuke gani, gidan wannan baiwar Allah da aka ce tana zaune. Kun dai ga yadda take zaune. Kai kana zaune a cikin gida, cikin AC, cikin abin da kake so, kai abin da kake so. To ga inda wata baiwa Allah ita kuma inda Allah ya aje ta kenan, a cikin nan take kwana. Yanzu ku duba ku gani. Ku duba ku ga nan wata fadama ce, ruwa ce take tsatsowa ta ƙasa. Amma a ciki nan take zaune, nan take kwance, nan take raye. A hakan nan yadda ku gani, a haka take raye a cikin wannan guri. To me kai ma kai, ma za qaddamtu li dinillah. Ma za qaddamtu li dinillah. Wannan shine abin da ake gaya wa mutane. Abin da Allah ya baka ko mun kankantan shi ka rage, ka yi abin da kake ganin za ka iya yi, ka gina aljannarka. In ka sa riga, ka sa rigar banza, ta zama tsimma, ta zama rabon kaya. In ka ci abinci ya zama kashi, ya zama aikin banza. Abin da ka za ka ɗauka ka ba bawan Allah da yake buƙata shine ranar tashin kiyama za ka samu. Yanzu dai kun gani, kun ga yadda baiwa Allah nan take, a nan take kwana. Wanda kai ban ɗakin ka yafi nan. Me kai ma addini? To wannan shine dai a taƙaice saƙon da muka kawo mata. Kuma mun ƙalubale ne ga al'umma, wanda duk wanda yake son za mu shiga kuma mu ga Baiwa Allah mu ga yanayin yadda take da kuma yanayin irin halin da ta shiga ciki. Assalamu alaikum. Sannunku dai. Sannunku. Ina gajiya? Ya jiki?
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Ƙoƙarin ku Allah saka da Allah ya ba da lada.
Amin, amin. Amin, amin.
Ubangiji Allah ya biya.
Amin. Ba mai gida ne?
Wallahi ya rasu, malam.
Allah sarki.
Marayu ne yaran. Ni kuma ga inda Allah ya jarabce ni, malam, shekara na 8 ina zaune.
Allah sarki. Shekara 8.
Shekara na 8 ina zaune, malam.
Menene matsalan?
Da mataimaki sai Allah, wani hatsarin mota ne, malam.
Kafafuwan gaba ɗaya?
Gaba ɗaya, malam. Ina zaune, malam. Ga muhalli, ga yanda muke, malam, ana ruwa gaba ɗaya muna cikin tashin hankali da ni da yara.
Kuma da gaba ɗaya da ke da yaran a nan kuke?
Wallahi a nan muke, malam, dukkan mu dai, mu da yaran gaba ɗaya a nan muke da zama, malam. Haka muke nan a ciki, malam. In ana ruwa, ruwan sama yana zubowa a ƙasa. Ran da aka yi ruwan sama na ana gobe azumi, wallahi malam, har ƙarƙara ya zubo mana na tsaka tsakiyar da rufin bai yi kyau ba. Sannan buhuna na gaba ɗaya in ana ruwa gaba ɗaya za su yaye. Ran da aka yi ruwan farko, azumin farkon nan ma da aka ma ana gobe, ko ɗaya ba mu samu ba ma. Iska ya tafi da shi. Sai da muka yi kwana 2 muna filin Allah, al'umma annabi suka taimaka mana da buhu, aka ɗiɗɗinka, aka muka ɗan suturta kanmu. Gane da yara 'yan mata ma.
To Ubangiji Allah ya rufe asiri.
Amin dan nabi.
Allah ya ba da yadda za a yi.
Amin da annabi da
Allah ya sa wanda suke taimakawa domin Allah su ci gaba da taimaka muku.
Amin dan annabi da Amin.
Allah ya ba ku lafiya.
Allah haɗa mu
Kuma a ci gaba da addu'a, shi bawa koyaushe da yadda Allah yake jarabta shi.
Allah ya yarda wannan.
Akwai ibtila'i, akwai jarabawa, akwai hukuba.
In Allah
Kuma duk wanda ta samu bawa alkhairi ne a gare shi.
Sha Allahu dai don Allah ya yarda.
Eh, in Allah ya da Tunda mun zo mun ga gurin, insha Allahu rabbi da abin da ya taso za mu riƙa leƙowa.
Ubangiji Allah ya yarda.
Allah ya ba da lafiya.
Allah ya ba ku lafiya.
Allah ya ba da lafiya.
Biya muku.
Allah ya ba da lafiya.
Saka da alkhairi.
Amin. To sai an jima.
Gode, malam.
To masu kallo dai kun ga yadda gurin yake. Kun ga baiwa Allah nan ga ta nan a zaune, ba ta iya tashi, ba ta iya komai, komai a nan ake mata. Kun dai ganta. Kuma kun ga yanayin bayaninta, kuma kun ga inda take kwana, kun ga dai. To saboda haka ƙalubale ne ga mu al'ummar musulmi. Ya zamanto wajibi mu san abin da muke yi domin mu taimaka ma 'yan uwanmu. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa. To sai an jima. Amin ya rabbal alamin.
Lafiya. Allah ya taimake mu. Ya sa mu dace.
To wannan shine bayanin da kuka ga na yi muku. Yanzu dai kun ga gurin kuma kun ga yanayin yadda gurin yake. So ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yana da imani na zuciyar taimakawa, wannan baiwa Allah tana neman agaji, tana neman taimako matuƙar gaske. Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon taimakawa. Allah Ubangiji ya kawo wani bawan Allah da zai zo ya gina gurin nan koko ya faɗaɗa gurin nan ya kuma gyara mata ciki. Kun ga dai yanda ruwa ana ruwa, kun gani yanda ruwa sai sun kwashe kayansu saboda ruwa yana zuba. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa su kuma Allah ya sa su ci jarabawa. Allah ya sa su ci jarabawa. Assalamu alaikum warahmatullah. Me za ka yi ma addini, bawan Allah? Me za ki yi ma addini, baiwa Allah? Kina rayuwa, kina ci, kina sha, kina ƙoshi, kina samun yadda kike so, kana ci, kana ƙoshi, kana samun yadda kake so. Baka da wani aiki sai ba sabon Ubangiji. Ku duba dai ku ga yadda wannan baiwa Allah take, ku ga inda take, ku ga inda take kwana. Ya rage namu. Duk abin da mutum ya yi ya rage nashi. Idan kai alkhairi, alkhairin kanka zai koma, ba kan wani zai koma ba. Idan kai sharri, ka ƙi aikata alkhairi, ya rage naka. Kun dai gani da idonku. A haka ne wata za ta samu tana gidan mijinta har ta riƙa abin da ta ga dama. Ku duba, mijinta rasuwa ya, ita kuma ta yi haɗari, ga 'ya'ya, ku duba inda suke kwana. Tana neman taimako. Duk wanda yake buƙatar zai taimaka mata, ya taimaka mata don girman Allah. Duk wanda ya taimaka ma wani, Allah zai taimake shi. Kamar yadda kuka ji na yi bayani. Allah Ubangiji ya ba da ikon taimakawa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.